Kanin labaran duniya. Ɗaruruwan mutane ne suka mutu a zirin Gaza da kewaye sakamakon hare-haren da Isra'ila ke kaiwa yankin, a yayin da shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya sauka birnin Tel Aviv a wata ziyarar goyon baya ga Isra'ilar. Najeriya ta yi nasara a kotun Ingila wajen dakatar da umarnin da aka bata na biyan wani kamfanin iskar gas diyyar dala biliyan 11 sakamakon soke wani kwangila da ta bata. Ga labaran daki-daki. Yayin da Isra'ila ke ci gaba da ruwan wuta a zirin Gaza, bayanai na cewa har yanzu akwai alamun ƙasar ta yi biris da kiraye-kirayen ƙasashen duniya, inda take ci gaba da kai hare-haren da ke shafar fararen hula kai tsaye. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban yadda take kasancewa tsakanin ɓangarorin biyu da ke rikici da juna.
A yanzu gidaje sun zame wa jama'ar zirin Gaza abin tsoro, kasancewar babu wanda ya san lokacin da bam ko kuma makami mai linzami ka iya faɗawa. Bayanai sun ce a wani hari da Isra'ila ta kai yankin cikin daren nan, ta kashe fararen hula 28 waɗanda ke cikin gidajensu a yankin Rafa da ke kudancin Gaza. Duk da ƙasar na ikirarin ƙoƙarin shafe Hamas daga doron ƙasa ne, amma tuni masu sanya idanu kan yadda wannan yaƙi ke tafiya suke ganin kaso 70 cikin 100 na masu jin jiki fararen hula ne. Wataƙila wannan ce ta sa shugaban Faransa Emmanuel Macron ya kai ziyara Isra'ila don nuna goyon bayansa ga ƙasar daidai lokacin da take ci gaba da duba yiwuwar kutsa kai Gaza ta ƙasa. Har yanzu dai babu wani shiri na tsagaita wuta ko kuma kira da a yi hakan da duniya ke yi, illa dai buƙatar Tel Aviv ta kare fararen hula yayin da take ci gaba da zafafa hare-hare. Kawo yanzu yaƙin da aka shafe fiye da mako 2 ana gwabzawa ya lashe rayukan mutane fiye da 7,000 a dukkanin ɓangarorin biyu.
Ƙungiyar Hamas ta yankin Falastinu ta ce ta saki ƙarin wasu mata biyu daga cikin mutanen da ta yi garkuwa da su bayan harin da ta kai Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba. A wata sanarwa da ta fitar a jiya Litinin, Hamas ta ce ta saki mutanen biyu ne bisa dalilai na jinkai biyo bayan shiga tsakani da Qatar da Masar suka yi. Babu wani tabbaci daga mahukuntan Isra'ila a game da haka, amma kafafen yada labaran ƙasar sun ruwaito cewa an garzaya da matan zuwa kan iyakar Rafa. Yayin da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sauka a Isra'ila domin ganawa da Firaminista Benjamin Netanyahu a yau Talata. Firaministar ƙasar Elizabeth Borne, wanda ke tabbatar da gabatar da jawabi a jiya Litinin a gaban Majalisar Dokoki, ta ce Faransa na goyon bayan Isra'ila sannan kuma tana tausaya wa Falastinawa fararen hula a game da halin da suka samu kansu. Ga dai abin da take cewa.
Depuis le 7 octobre,
Tun ranar 7 ga watan Oktoba, shugaban ƙasa ya fara tattaunawa da mahukuntan Isra'ila, kuma a cikin sakonsa ya jaddada cewa Isra'ila na da damar kare kanta daga ta'addanci. To amma ya kamata a kula da fararen hula sannan a mayar da martani ba tare da karya dokokin ƙasa da ƙasa ba, musamman bayar da damar gudanar da ayyukan jin kai sannan kuma a guji afkawa fararen hula. Faransa ƙasa ce da bata taɓa fuskantar hare-haren ta'addanci ba, saboda haka a game da batun yaƙi da ta'addanci ba zancen gudu ballantana ja da baya. To amma ko da za a yaƙi ta'addanci, ya kamata a yi la'akari da abin da dimokuraɗiyya ta tanada. Abokantaka da kuma zumuncin da ke tsakaninmu da Isra'ila sun wajabta mana yin kira a gare ta da cewa kada Isra'ila ta faɗa tarkon Hamas. Dubban Falasɗinawa ne suka mutu a Gaza, ciki har da ƙananan yara. Mutane miliyan 2 da ke rayuwa a Gaza na cikin halin ƙunci. Waɗannan mutane ba za mu taɓa mantawa da su ba.
Nous ne les oublions pas, je ne les oublie pas.
Fassarar kalaman Firaministan Faransa Elizabeth Borne. Amurka ta zargi Iran da taimakawa masu kaiwa dakarunta hare-hare a Gabas ta Tsakiya, a yayin da ta tabbatar da cewa ta aiki da wasu masu ba da shawara kan aikin soji zuwa Isra'ila. Kakakin ofishin mai bawa shugaban ƙasar shawara akan harkar tsaro John Kirby ne ya bayyana haka, inda ya ce Iran tana musanta zargin, amma zahirin kenan.
RFI.
Labaran ake sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin Najeriya ta yi gagarumar nasara a kotun Ingila wajen sa kotun da jingina umarnin biyan wani kamfanin ƙasashen ƙetare diyyar dala biliyan 11 saboda soke kwangilar da ƙasar ta baiwa kamfanin P&ID na samar da iskar gas, wanda daga bisani ta soke. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan nasara ta Najeriya ta biyo bayan takaddamar da ta kaure tsakanin gwamnatin ƙasar da kamfanin P&ID, wanda aka baiwa kwangilar shekaru 20 na ginawa tare da sarrafa iskar gas a sansaninsa da ke kudancin Najeriya, a yunkurin ganin ƙasar ta ci gajiyar arzikin makamashin da take da shi. Daga bisani, Najeriya ta nuna rashin gamsuwarta da aikin kamfanin, abin da ya sa ta sanar da soke kwangilar, kuma nan take kamfanin ya ruga kotu a London a shekara ta 2017 domin neman a bi masa kadi. Kotun da Ke birnin London ta ba da umarnin cewa Najeriya ta biya kamfanin P&ID dala biliyan 6 da miliyan 600 a matsayin asarar da ya yi na ribar aikin, yayin da kuɗin ruwan ya ta karuwa kuma ya sa adadin kuɗin da za a biya kamfanin ya tashi zuwa sama da dala biliyan 11. Sai dai lauyoyin Najeriya sun ce ba a yi wa ƙasar adalci ba wajen wancan hukuncin, saboda abin da suka kira ɓata sunan da kamfanin na P&ID ya yi da kuma maƙudan kuɗaɗen da ya bayar a matsayin cin hanci ga wasu manyan jami'an gwamnati domin samun kwangilar, tare da baiwa lauyoyin gwamnatin Najeriya cin hanci domin karɓar wasu muhimman takardu domin gabatarwa a kotu.
Najeriya ta sanar da shirin bullo da wani tsarin sanya ido a lahirin kasuwannin kuɗaɗen musayar ƙasashen waje da zummar kawo ƙarshen matsalolin taɓarɓarewar darajar naira. Ministan kuɗin ƙasar Wale Edun ne ya sanar da haka a yayin wata tattaunawa a gefen taron tattalin arzikin ƙasar da ya gudana a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Ya ce daga yanzu za a riƙa sanya ido a dukkanin sabgogin da suka shafi kuɗaɗen musaya a kasuwannin kuɗaɗen na hukuma da kuma na bayan fage inda ake samun matsalar cuwa-cuwa, kuma za a hukunta duk wanda aka kama da laifi. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta cimma matsaya na tsarin da za a yi ta amfani da shi wajen kakabawa takunkumi, watan kakabawa takunkumi ga sojojin da suka gudanar da juyin mulki a jamhuriyar Nijar a watan Yulin da ya gabata. Ga rahoton Hamis Sale.
A lokacin da shugaban kare manufofin ƙungiyar Tarayyar Turai a ƙasashen waje Joseph Borrell ke bayyana sabbin matakan da suka ɗauka, ya ce dama tun da farko ƙungiyar ta yi Allah wadai da juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar. Sabon tsarin zai baiwa ƙungiyar ta EU damar sanya wa wasu mutane da kuma masu hannu a juyin mulkin da ya haifar da barazana ga zaman lafiya da tsaro da kuma zagon ƙasa ga tsarin mulkin ƙasar ta Nijar takunkumi. Da wannan sabon mataki da ƙungiyar ta EU ta amince da shi, za ta ƙara tsaurar matakan da tun da farko ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta ɗauka kan sojojin. Daga cikin matakan da ƙungiyar EU ta ɗauka akan masu hannu wajen juyin mulkin, akwai riƙe kaddarorinsu da kuma hana su izinin shiga cikin ƙasashensu.
Dakarun rundunar kiyaye zaman lafiya a Mali sun janye daga sansaninsu na Agel Hog a yankin Kidal mai fama da rikici, kamar yadda gwamnatin sojin ƙasar Mali ɗin ta buƙata. Janyewar dakarun na Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira MINUSMA dai ta janyo fargabar ta'azzarar rikici a yankin tsakanin dakarun gwamnati da kuma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a game da iko da yankin.
RFI.
An fara gudanar da taron gamayyar ƙungiyoyin farar hula da tsaffin mayaƙan sa kai masu fafutukar kawo ƙarshen yaƙi a Sudan da kuma mayar da ƙasar kan tubbar demokradiyya. Tun a ranar Asabar aka shirya fara taron a Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha, amma aka sauya lokacin zuwa jiya Litinin. Nura Ado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani.
Tsohon Firaministan Sudan Abdullah Hamdok ne ya nemi a sauya lokacin fara taron domin ba shi damar kammala tattaunawa da ɓangarorin tsaffin 'yan tawaye da 'yan siyasar ƙungiyar SPLM-N da ke ƙarƙashin jagorancin Abdulaziz Alhilu da kuma na ɓangaren siyasa da tsaffin mayaƙan SLM da ke ƙarƙashin jagorancin Abdulwahid Nur, waɗanda ke neman shiga cikin tattaunawar neman zaman lafiyar da aka shirya. Sai dai wasu majiyoyi sun ce rashin jituwa game da jerin sunayen mahalarta taron na birnin Addis Ababa da kuma yunƙurin ƙara yawan wakilai ko ƙungiyoyin da za su halarci tattaunawar ne suka janyo tilasta ɗage taron daga ranar Asabar zuwa jiya Litinin, batun da masu shirya taron suka musanta. Bayanai dai sun ce jami'ai sama da 80 masu wakiltar ƙungiyoyin farar hula da jam'iyyun siyasa da kuma tsaffin 'yan tawaye ko mayaƙan sa kai ne ke halartar taron na samawa Sudan zaman lafiya, wanda ke zuwa bayan shafe watanni 6 da barkewar kazamin rikici tsakanin sojojin gwamnati da kuma dakarun musamman na RSF da suka yi tawaye.
Wani jirgin ruwan ɗaukar fasinja ya kife a cikin kogi a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, kamar yadda majiyoyi a yankin da lamarin ya faru suka bayyana a jiya Litinin. Abin da ya yi sanadin salwantar rayuka da dama kuma suka ɓace mako guda bayan da mutane 47 suka mutu a irin wannan yanayi. Jirgin ruwan da aka kera da katako wanda ake kira Wela a yankin ya kife ne bayan da aka makare shi da kaya da fasinjoji a kusa da ƙauyen Boyeka a kogin Lulonga. Darajar takardun kuɗin Najeriya na Naira na ci gaba da faɗuwa a kasuwannin kuɗaɗen ƙasashen ƙetare, abin da ya sa a karon farko aka sayar da dalar Amurka guda akan sama da naira 1,200. Tuni wannan ya haifar da matsaloli ga jama'a da kuma masu kamfanoni da masana'antu, yayin da gwamnatin ƙasar ke ci gaba da ɗaukar alkawarin shawo kan matsalar. Dangane da wannan, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin tattalin arziki Dr. Kasim Garba Kurfi, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Dr. Kasim Garba Kurfi, shin me ya kawo wannan mummunar faduwar darajar Naira a Najeriya?
Abin da ya kawo shi shine gwamnati ta aiwatar da shirin da bata shirya ba. Wato a daidaita canji ya zama bai ɗaya. Duk ƙasashen duniya suna yin wannan bayan sun zauna sun lissafi sun gano nawa ake buƙata kuma nawa za su je su nemo daga ƙasar waje su aje kafin a shiga wannan shirin. So ƙasar mu kawai sai ta shiga wannan shirin ba tare da ta wancan lissafin ba. Wannan kuma shine sai ya sa kawai farashin na ta tafiya daga 600 yanzu an wuce 1000, kuma sai Allah kaɗai ya san inda za a tsaya. Na biyu kuma abubuwa biyu ne muke samun dala nan ƙasa. Na farko shine ɗanyen mai. Ɗanyen man da ganga miliyan 2 muke saida. Aka koma ƙasa da miliyan 1. To yanzu ya kai miliyan 1.500. Alhamdulillah, amma dai ana son ƙari aƙalla a kai miliyan 2 kafin mu fara samun haske akan wani al'amarin. Na uku kuma su ne Nigerian in diaspora. To waɗanda suke nan dole ne sai ka ba su wato abin da ake cewa kamar incentive wanda zai ƙara ba su ƙarshen gwiwa su sako kuɗaɗen su, kuma ba a yi shi ba.
A yau gwamnati ta sanar da cewa nan da 'yan makonni masu zuwa masu zuba jari daga ƙasashen ƙetare za su kawo sama da dala biliyan 10 domin ceto naira.
Kai kuɗinka ne za ka zo ka saka. Duk waɗannan maganganu da suke magani a ƙasa. Ai ya kamata a shirya waɗannan abubuwan kafin ma a shiga wannan abu. So a ce man wani zai shigo da shi sai na ga wanda ya shigo. Baka da ƙasar da za ta shigo maka da dala bayan dalar da kake da ita wadda ake ce ma reserve kullum tana yin ƙasa. Sannan ɗimbin kuɗin muna kashe sama da dala biliyan 2.5 don biyan kuɗin ruwa kaɗai. To dala biliyan nawa ke gare mu? So waɗannan abubuwan duk suna ƙara sa wanda ke waje ji tsoro. Sannan ga hauhawar farashi. Yanzu ana magana 26.7. Wane ne zai ɗauko dalar shi ya shigo ƙasar da ke hauhawar farashi ya kai 26 zuwa 30? Domin abin da za ka fara lissafi nawa za ka samu har ma maganin wannan. So matsalolinmu na da yawa, ko an ce za a shigo mu dai mun sa ido sai mun ga sun shigo. In dai ba su suka aje ba wanda za su ɗauko saka.
To ita gwamnati ce ba ta jin shawara ko kuma masanan ne ba sa ba ta shawara mai kyau?
Wato kowa ya yi tsammanin cewa gwamnatin nan ta zo da shiri. To sai tana taurin ta aiwatar da abubuwa kuma babu shirin maganin shi. Yanzu tun washe aka ɗauke kuɗin tallafin mai. An ɗauke shi tun watan 6. Sai yanzu ake cewa za a baka 30,000. Sai yunwa ta ci ta cinye ka. Ai ya kamata duk abin da zai ma maganin zahin wannan a yi shi kafin a cire shi. To kawai ana aiwatar da ayyuka ne gaskiya babu concrete planning.
To dakta, me ya dace gwamnati ta yi a gaggauce domin ceto darajar naira?
Na farko tunda bamu da dalar nan to dole ne mu je mu ciwo bashinta. Domin in baka ciwo bashinta ba kullum kuɗin ka za su ta lalacewa. Babu wani wanda zai zo sanya hannun jari inda dala kullum take ƙara ɗaga. Kaga duk wanda yake tunanin 'yan ƙasashen waje su sako kuɗin su yanzu, 'yan ƙasashen waje suna da hankali. Ba su sako kuɗi sai inda kuɗi suka daidaita aka samu stability na exchange rate. Na ɗaya kenan. Na biyu, lallai ne duk hanyar da za a bi a bi a tabbatar da ba a sata ɗanyen mai. Man nan gwamnati na samun shi tana sai da shi. Na uku, a buɗe ƙohohin da za su riƙa sai da kayan gona, a ga waɗannan abubuwan su ma ana hidda su ana samuwa. Sannan ma'adanan da muke da su barkatai ya kamata a fara tono su ana sai da wannan zai ƙara buɗe mana hanyoyin da daloli za su shigo. Idan muka samu wannan komi zai daidaita insha Allah.
Dr. Kasim Garba Kurfi, mun gode sosai da wannan fashin bakin da kai mana.
To madalla.
Duk da irin matakai da kuma makudan kuɗaɗen da gwamnati ke tsatsagawa domin farfado da darajar naira, kusan kimar kuɗin na Najeriya sai daɗa lalacewa take yi, inda ake sayar da dala ɗaya kan fiye da naira 1,200. Wannan dai lamari ya yi matuƙar haddasa tashin farashin kaya a duk faɗin ƙasar, yayin da gwamnatin ke ci gaba da baiwa jama'a haƙurin cewa nan ba da jimawa ba za a shawo kan matsalar. Me za ku ce game da wannan hali da takardar kuɗin Najeriya ta shiga? Ko ina mafita a game da wannan al'amari? Muna dakon ra'ayoyinku a kan lambarmu ta WhatsApp da kuma shafinmu na Facebook.
To sai mu je ga shirinmu na gaba.
Shirin a wannan lokaci zai leƙa jihar Kanon Dabo da ke Najeriya, inda ƙungiyar dattawan arewacin ƙasar suka hallara don nemo wa yankin mafita kan sha'anin fasahar ƙirƙire-ƙirƙiren kimiyya da fasaha irin wanda duniya ke amfani da shi, da nufin ɗaukaka darajar ɗimbin matasan da Allah ya huwace wa wannan baiwa a yankin.